Wayanda suke zuwa wajen bokaye, haska kabarin da kyau don wayanda za su gani su gani. Duk abin da mace za ta samu, su mata idan su biyu ne ko su uku ko su huɗu, ita dai kullum ta samu kan, ko wani ta samu dafa, ko wani ta samu kan dafa za ta yi wallafa. To kuma ba ta hanya mai kyau ba, ta hanya mara kyau. Dan ban san mutanen da Allah ya jarraba yanzu da bibiye bibiyen bokaye ba. To kun ga daga ƙarshe iya makura shi yasa suke cewa mahama tsala allailu mahama tsala fala budda min tulu'il fajr. Dare duk yadda ya tsawo to asuba sai ta waye. Al'umru mahama tsala fala budda min dukhulil qabr. Duk yadda rayuwa za ta yi, wallahi akwai ranar da dole sai mutum ya zo ya shiga nan wajen, yana nan zuwa lokacin sai ya zo. Saboda haka kowace daga cikin da duk wanda saƙon zai kai masa, duk wanda yake na Allah ne, shi ya san alakarsa tsakaninsa da Allah. Kuma na rantsi da Allah, nan wajen da kuke gani ba wani mahaluki da zai tsina nama wani abu a nan wajen da an saka an waɗe, sai aikin da kai kawai shi kaɗai ya rage kawai, kowa shi kenan. Saboda haka wanda suke zuwa su je su ɗauki kishi tu'oda su mayar da shi bala'i da musifa, to wanda ya amfani da damar sa ya cutar da wani, to wallahi wannan wajen yana jiransa. Kuma tun daga nan ake fara ɗiba sakamakon. Sannan yanzu mutanen da suke kwance daga lokacin da Allah ya duniya zuwa yanzu, ba wanda zai iya faɗa muku shekarar ta nawa, shekara ta nawa babu. Sannan shekara nawa ya rage ta tashi, ba wanda zai iya faɗa muku ko shekara nawa ya rage. To yanzu me yasa Allah ya ce alhakumu at-takasur? Alfahari da dangi da gurin sai mutane sun tara duniya ya hana mafi yawancin su su bauta ma Allah. Hatta zurtumul maqabir, har sai kun kawo ziyara ne. Ba wai irin wannan ziyarar da muka kawo ba ita ake magana ba. Me ma'anan hatta zurtumul maqabir? Har sai kun kawo ziyara makabarta. Idan kika tashi kika tafi wajen wani dan uwanki, zaki sati 2 wata ɗaya, tunda ba zama kika je na dindindin ba, sai a ce wance ta kai ziyara wajen wa. To ko shekara miliyan 100 zaki a nan wajen kina matsayin mai ziyara, idan akwai lokacin da zaki tashi kije gaban Allah ki tsaya. Shi yasa aka ce hatta zurtumul to shi yasa daga nan ne Allah ya fara cewa kalla sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani, dan akwai mala'iku. Kuma annabi ya ce sanda mala'ikun nan za su taso da guduma za su taso, kuma wallahi ya ce gudumar ta ƙarfi. Shi yasa aka kira su aka ce musu munkar wa nakir, saboda baka san su ba, baka da alaka da su, za su taso su yi maka tambaya. Na sha faɗa na ce tambaya tara ce, takwas. Duk tambayar da Allah zai ma ɗan adam sai da ya faɗa ma huɗa ana: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, wa ma ilmuka. Hudu da kin tashi daga nan wajen kin je gaban Allah kin tsaya, za ki tsaya tsirara yadda mamakki ta haife ki, ba maganan kaza, ba maganan kaza, shikenan. Annabi ya ce da mutum ya je gaban Allah ya tsaya, la tazulu qadama abdun, ba za ki matsa nan da can ba sai an tambaye ki an umri fi ma afnahu. Rayuwar mutum ya aka yi ta ƙare. Ɗaya, kin yi shekara 40, 50, to za ta tambaye ki ki bayanin, ki breakdown ɗin yadda rayuwar ta ƙare. In kin ƙare ta wajen ƙulla mutane sharri, ya rage naki. Sannan sai an tambaye mutum wa an shababihi fi ma ablahu, sanda yake matashi a ina ƙarfin ya tafi. Sannan sai an tambaye mutum an malihi, kin tara kuɗi, a ina kika samu, sannan ina kika kashe kuɗi. Sannan sai an tambaye mutum an ilimi, ka yi karatu ko baka yi ba, shi ma tambaya ce mai zaman kanta. Kun yi to kin yi aiki da abin da kika karanta, wanda yana daga cikin jarrabawar mafi yawancin ku, kuna ƙoƙari wajen karatu, amma fa wajen aiki da karatun to nan ne rigimar. To tambaya ta tara ita ce, idan aka kawo wutar jahannama ga ta ana kallo, duk wanda ya saki Allah madaukakin sarki ya ce masa alaysa hadha bil haqq, wannan wutar ba gaskiya ba ce? To ba amsar da mutum zai bani sai ya ce qala bala. To da ya ce kuma qala bala, Allah zai ce qala fadhuqul azaba, ku danna shi cikin wutar kawai, shikenan.
To kada mutum Allah ya sa a masa wannan tambayar. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah zai ce alaysa hadha bil haqq? Qalu bala. Allah zai ce qala fadhuqul azaba. Wannan ita ce. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Ina ganin ya isa haka, la'akari da yamma ta yi kuma wasu suna da nisa.
Malam, wajen ƙasan nan nake so, akwai bambanci ne a wajen da ta farkon da ta cikin da ake fito da su in za a zuba ma mutum a kai?
Fata.
Ba wani bambanci duk. A'a, ana zuba ta ɓangare ɗaya kenan, ɓangaren dama a ɓangaren hagu, sannan sai a dawo a tura ta ɓangaren dama. Sannan idan za a sa, ba wai ana karanta ba ne kamar yadda ake cewa min haka laƙana kuma, a'a, da hannun dama wannan ake tura ta kai, a ce bismillah wa ala millati rasulillahi ko wa ala sunnati rasulillahi, shikenan ko sai a tura ƙasa yadda ake yi kenan. Kun ganta dai ta kai baro koma, billahi lazi haka za a cika.